Da ba komai me za ta ci. Mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci. Mai so baya bambance mai rai da mahaukaci. Kowa in za ya auna hanya sai dai bakaci. Saɓanin ra'ayi. Saɓanin ra'ayi, aminta ko tsautsayi. Fuska ita ba ta ɓoye dukkanin zancen zuciya.
Assalamu alaikum abokina.
Wa alaikum salam.
Allah ka haɗa ni.
Oke, me za ka yi?
Eh, alwala nake so zan yi Allah an ka haɗa.
A alwala, daman gayu suna alwala?
To ai gayin da kai ai ita sallah ai ba wani gayi ba wani wannan.
Na yanke ga ka gaye. To bara na haɗa. A san ku an fi gane ku kai ku. Ya ga ku ci.
Ai da ba ku.
Ka gama da ajin
Okay, to ba damuwa. Rayuwa akwai wahala akwai daɗi.
Ya aka yi? Wallahi ina zuwa wurin kuma kawai ni ma na tarar duk ba kowa. Ƙwarai kuwa. Eh. Allah ya sauke kai. Eh. To ni dai ga ina jira na zo kawai.
Kai malam. Me kake a ƙofar gidan nan?
Alwala nake.
Ban gane alwala ba.
Sallah zan yi.
Kaga da Allah da ka taɓa ƙarya kake yi. Ni da ka ce min kai da kai alwala, ka dube ka fa.
Kamar ya ai ibada ce ko? Ni ga ibada ne.
Kaga da Allah da ka ta. Duk faɗin garin nan, sannan kuma duk girman anguwan nan, ka rasa inda zaka zo ka zo na ka ce za ka yi alwala sai a ƙofar gidan nan? To na san abin da ya ajiye ka. Saboda irin munafukan nan ne wanda ka san cewa zan fito in zo in wuce. Shine ka zo ka zo na, da ka ce maka na wani alwala yanzu kai har ka san ni wani alwala?
Ba baiwar Allah.
Ka tashi daga ƙofar gidan nan da Allah. Amma dai bai kamata ba. Duk irin kun ban san su ba ne. Ko kuma kanka dai faru aka gaya maka. Da Allah ka bar ƙofar gidan nan. Aikin banza kawai. Ka dube shi fa. Wando a san saɓule ko ta ina su ma wai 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 alwala yake.
Bai kamata a ce kina wulaƙanta ɗan adam. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah fa duk mai wulaƙanta ɗan adam wallahi wallahi wata rana lillahi allazi la ilaha illa huwa sai an wulaƙanta shi. Allah da mutane.
Kaga da Allah. Kai ne zaka walakanta ni?
Ni asuwa ba ni zan wulaƙanta ki ba.
Da Allah mutum. Ni ko wa zai walakanta ni?
A'a ai misali.
Na ce ba?
Ok,
Ku yi haƙuri. Salamu alaikum.
Ashe kun san abin da ya dace ku yi. Amma alaikum salam.
Dan Allah zan iya magana da kai minti 2?
A'a.
Saboda me zaka ce ai baka san me zan gaya maka ba ko?
Eh, ban sani ba kuma bana da buƙatar in sani.
Kai kwa malam, kaga zuƙeƙiyar mace ta zo tana son ta yi magana da kai amma kana ƙoƙarin hana ta?
To ke wa yasa da ke? Da ke ake yi? Ki bari ta yi magana mana. Mu mutum ya fiye mana shishigi buge shi muke iya a gurin nan.
Ka make ni. To sai ka make ni mu gani.
Yawwa, Ibrahim, yau fa na yi gamo da soyayya.
To, a ina?
Wallahi ɗazu zan je dan shiga restaurant kawai sai na dosa haɗaɗɗun 'yan mata su biyu. To amma abin mamakin shine lokacin da na kalli wacce zuciyata ta kamu da soyayyarta ban ji komai ba. Amma kuma da na kalli ƙawarta sai na ji faɗuwar gaba ta kama ni.
Ka ji fa Ibrahim, wai bai ji komai ba, amma da ya kalli ɗaya kuma ya ji wani abu, ka ji wani abu.
Ai babban abin da ya bani mamaki ma shine ya kalli wacce yake so amma bai ji komai a ransa ba.
Kwarai, in ba daɗi ba da na ji.
A dai jiru zuwa rafi.
Ni ban fahimci me kake nufi ba.
Yana nufin akwai wani abin da yake shirin faruwa da kai, don haka ka kiyaye shine kawai.
Kai, yanzu dai mu bar wannan hirar ko mu ɗauko wata hirar saboda na gaba ɗaya kuna so ku tada ma hankali.
Abin da za mu yi da Allah ku tashi ku raka ni karɓo sako. In muka rasa mu ɗora.
To shi kenan. Ah, to mu yi. Haka ne ba. Kuma eh ya
Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi. Zuciya ba kashi ta fi sarrashi. Shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa
Salamu alaikum. Ba 'yan mata, ai ya kamata ko dai sallaman na aiko amsa ko?
Wanda ya so ka ka tabbata kula ka ba.
To amma ita kawai take ai bata amsa ba.
Ai tunda ita ta amsa bai zama lalle dole sai na amsa ba.
Gaskiya ne. Nace dan Allah bayar Allah ko zan iya sanin sunanki?
Malam lafiya? Me za ka yi da sunana?
Wani sako nake so na baki.
Ka iya isar da sakonka, ba lalle sai ka san sunana ba.
Dama zuciyata ce ta aiko ni gurinki, ta ce na sanar da ke cewa tana son ki kuma ina fatan za ki karɓi baƙoncinta, ki ba ta gurbi a gurinki.
Ummi zo mu tafi.
Haba dan Allah, ‘yan mata, ki tsaya man ki saurare ni.
An gaya maka mu irin matan nan ne marasa tarbiyya da zaka riƙe mata gyale a hanya? Kin ga zo mu tafi.
Shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi. Da ramin so akwai ta da nisa tana da zurfi. Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓanin.
Ke ce gani na kaddara ta rayuwa ta kaddara samun jini na kaddara.
Bashir, Bashir.
Na'am.
Bashir.
Na'am.
Ka zo ka wani post ka tsaya yanzu wani fa ya zo ka sai ya ce kai saurayi na ne.
Kamar ya? To ai na fi ƙarfin ki.
Ta ina ka fi ƙarfi na? Da kullum bakka da abun yi. Kana cikin daddanna waya kullum kullum fa aikin ka kenan fa.
Billahi lazi bari ki ji na gaya miki har ma ni kin tuna mu. In ta fashe mun kin ga Hafsan wannan Hafsan take da top six da buy abai coins. Wallahi suka fashe mun. Na ran motar da zan sai miki ke sai kin mamaki. Kuma na tashi zan India kawai a India ma zan yi. Kawai in je in auro Kareena Kapoor da Priyanka Chopra. Mata uku dai kamar fitattun jarumai na India na wayannan su kawai zan auro dan in gaya miki. Allah in zo in datsi rabin unguwa na. Yi mana in datsi rabin unguwa na in siye kawai kowa in tashe shi in biya shi.
To shi za ta fashe. Sai na jira ta fashe kafin duka yi mun.
Yi mana. Kin ga fa yanzu kin ga Tepson nake yi da wannan ya sunansa?
Kana da abin dariya, Bashir.
Da Tepson da Aba Coins.
Wow.
Duk sunayen su kenan?
Yi mana.
Kyakkyawa ina son ki.
Malam lafiya?
Cewa ne ina son ta ko na aikata sabo ne?
A ɓangaren nan ba ai sabo kai ba, ta fi ƙarfin ka wannan.
Ina so ka sani a wannan lokacin da maza suka yi tsada, babu wata ƴa macen da za ta kyamaci kalmar su.
Kin ga ina nuna miki yau a tafsan da wannan abu coins ina inda bai kin gani yanzu na kai ina da 3,393,000. Kin gani?
Ina so ka sani ita zuciya tana wanzuwa ne tare da soyayyar abin ƙaunarta.
A'a, zuciya to ita kuma hanta fa.
Dan hakin da ka rena wataran shi zai tsokale maka ido.
Dama na gaya maka rannan ai. Na faɗa maka cewa ni ce ka zo gani ka fake da cewa wai alwala za ka.
Kai malam, saurara, tsaya ka ji. Ka buɗe kunnenka na basira ka ji. Daga yau, daga rana ita yau ba za ka sake ganin ta ba har abada kai da ita.
Ai ba ni ba ne zan so ganin ta, ita da kanta ne za ta so ganin ta. Domin ina da yaƙinin ita da karan kanta sai ta kai lokacin da ko rufe ido ta sai ta gani.
Wai ni ce ma dan zo in neme ka? Ni da kaina? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dan Allah dan annabi ki rabu da shi. Dan Allah mu ji. Kai kike ni wallahi.
Gaskiya mutane suna da abin dariya.
Shikenan, babu komai.
Jiran ki fa ake fa.
Babu komai, zan tafi, amma ki sani za ki neme ni.
Ikon Allah. Ikon Allah. Kai Allah ya zo ke ba ne. Billahi lazi da ka san karan garaya. Wai dan Allah ke me sai kika ni to kaddara dai ba yadda za a ga wani gemu ya. Allah ya zo ke.
To ka ji abin da ya faru fa kenan fa, Bashir. Au. Dariya ma kake mu.
Wallahi dai abin da ya bani. To ai abin da yasa kin sani ne ko a America kai ni ba a taba nuna irin wannan abun ba. America ko a wani abun nan ma a ce wannan dai mafarkin ni wallahi ba taba tunanin ma zai yi ba. Amma kin gane ina ma a ce kawai ya zama gaske.
Kamar ya zama gaske. Ta ya zai zama gaske? Allah ma ya kiyaye ni, ka daina mu irin wannan abin gaske.
To tsaya ki ji fassarar mafarki. Mutum ya mafarki yana ana ruwan sama yana gudu a ciki, wannan arziki ne. Mutum ya mafarki yana gudu akan doki ya shallake maƙiyansa. In mutum ya mafarki saurayi ya zo gurin budurwa.
Bashir, wannan Lissafe lissafen ka ne, tashi mu kar ka ni siyayya da Allah, tashi mu tafi.
Anya auren nan ku ba ga
Ka daina min irin wannan abin da Allah. A'a.
Ƙawata, gayan nan fa ya so ya disga mu.
Kamar ya kenan?
Gaskiya gayan na lura yana da jiji da kai.
Sai ni abin da na gani ya burge ni kenan. Kuma kin san ina son yara. Bugu da ƙari kuma yana da gemu. Ga gashin kanshi kuma yayi matuƙar burge ni.
Gaskiya ko gayan kwata-kwata bai min ba.
To ai ba ke nake da buƙatar ki ce hakan ba. Zuciyata nake da buƙatar ta ce hakan. Kuma kin san mene? Dan Allah kar ki sake min magana a kansa, ba na so. Mu mata tashi kawai ma mu tafi.
Allah. You're fine.
Yawwa, ni kan ya Ibrahim, wai yaushe ya kai aure ne?
Aure? To banda abin ka ni da ko ƴan mata bana kula haka kawo wata magana aure?
Amma gaskiya ya kamata, domin zama hakan baya da amfani.
Allah. To shikenan, na ji zan yi aure, amma ina da wani sharaɗi.
To ina ji, faɗi sharaɗinka.
Za ka bar min wannan ummin taka in dai kana so in yi aure.
A wannan sharaɗi bai karɓu ba. Ai kana ji? Ai ka ma fi kyau a haka nan. Ya ba aure ai na ai ka ma fi kyau a haka. Ummi ina.
To kai banda abinka, yarinya da har yanzu bata ma karɓi soyayya ka ba, na me kake wani tada jijiyoyi akan ta?
Ha ba. Haba Ibrahim, ni fa na so ummi tana sona. Kawai da irin ɗan jin ajin nan ne nasu na mata fa. Ni na sani, amma tabbas na san tana sona.
Salamu alaikum.
Amma wa
Sannunku.
Abokina, lafiya na ga ka zo ranka ɓace?
Lafiya amma ba kalau ba.
Me ya faru?
Yau na haɗu da yarinyar da nake matuƙar so a cikin zuciyata. Amma sai dai na yi rashin sa'a. Ita ba ta ra'ayina. Kwata-kwata ba ta so na.
To me ya faru ka zo ranka ɓaci?
Na mata abin da bai dace ba. Wanda ni ma da kaina sai bayan na aikata hakan ne na gane cewa abin da na mata kwata-kwata bai kamata ba. Na yi ta sauraron ta ƙi, ta juya za ta tafi. Na jawo mayafinta, tana juya ta zabga min mari a fuskarta.
Mari, kuma ka ƙyale ta ta tafi?
A'a, Lobel, ba laifinta ba ne. Laifin sai kamata ka fara gani. Duk macen da take gidan kima, daraja da mutunci, ba za ta so namiji ya dinga ja mata mayafi a kan titi ba. Ta yi daidai hakan ta masa shi ne zai sa shi kansa ya fi ganin kimanta darajarta.
To yanzu ya za ku yi da ni?
Ka je ka gyara hanyar ka, in ka ba ta gyara kawai. Shi ne, amma ka aikata kuskure.
Haka za ka ce kawai, Ibrahim?
Kai dai danne dannen nan ko a ina a kowane lokaci ka tashi dan Allah ka je ka an so min sako na ka dawo.
Wallahi wai ki mun zo?
Ina da ka san an zo kuwa.
To.
Ni dai wannan abu dai Bashir.
To ni kin ga wata 500 amma ke ba yi mun.
Ka ajiye ka je ka an so min. Hai. Ko ina S S S S S S S. Hai.
Saɓani, saɓanin ra'ayi.
Masoyiya?
Subhanallah.
Me abin tsoro kuma alhalin kin san da cewa dole za ki gani saboda kin buƙaci gani na.
Wai kai wani irin mutum ne dan Allah, wai malam waye kai?
Masoyi.
Dan Allah dan annabi ka fita rayuwata, dan Allah ka bari in samu sukuni. Ban san ka ba.
Ai ba bayan da zan fita a rayuwarki domin na riga na shiga zuciyarki. Kuma idan baki manta ba ai na faɗa miki cewa dole za ki buƙaci gani na. A yanzu hakan ma kina cikin mararin son ganina ne, shi yasa na ji hakan a raina na bayyana gare ki.
Kana wahalar da rayuwata, kana bani wahala, ban san ka ba, dan Allah waye kai, dan Allah ka fita a rayuwata.
Kamar yadda na maimaita faɗa miki, zan sake maimaita miki masoyi. Shikenan, zan tafi. Sai kin buƙaci ganina kuma. Baiwar Allah, wai lafiya me yasa ki bibiya ta ne?
Saboda ina son ka.
Ni kuma na ce ba na son ki, don haka ki yi haƙuri ki daina bibiya ta.
Bai kamata a ce ka dinga fulta kalmar ƙiba ga wanda yake son ka.
Na sani, amma kuma ba dacewa ba ne a ce in yaudare ki da cewa zuciyata ta aminta da ki alhalin kuma ba haka ba ne.
Ka san da cewa kai namiji ne kuma kana da damar da zaka ajiye mace daga ɗaya har zuwa huɗu.
Na sani, amma ke ma kar ki manta Allah subhanahu wata'ala da kansa ne ya ce idan mun san za mu yi adalci muna iya auren mace daga biyu, uku, huɗu, amma idan mun san ba za mu yi adalci ba mu auri ɗaya. Don haka ki haƙuri ki daina bibiya tare Allah.
Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tadda ba komai me za ta ci, mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci, mai so baya bambance mai rai da mahaukaci.
Kai, ƙara biyo ni kai?
Dan Allah ki haƙuri ki saurare ni.
In saurare ka kaman yaya?
Na dawo ne domin na baki haƙuri akan abin da na miki. Ni da kaina da na zauna sai na ga bai dace ba abin da ne saboda ba daidai ba ne. Haka zalika abokaina ma sun gaya min cewa abin da ne ban kyauta ba. Lalle lalle ya kamata na zo na baki haƙuri. Shine yanzu dan Allah ki haƙuri ki yafe mu.
Ba damuwa, Allah ya yafe mu. Sai an jima.
Da Allah baki ji ba, minti ɗaya.
Malam kai haƙuri, ina cikin rashin jin daɗi. Ba zan iya baka lokaci na ba.
Eh, na sani amma ni dan Allah a hakan ma ki tsaya ki saurare ni dan girman Allah.
Wai malam me yasa ka fiye naci ne?
Saboda ina son ki, dan Allah ki haƙuri ki bani lokacin ki. Wallahi ina son ki.
Shikenan, ka jira ni ina zuwa.
Kai! Nan da gaske kike fita.
Da ka tsaya mana.
Allah ki buɗe da Allah, mamin ina yana abin nan mami. Haba. Wai ga ruwa ga abubuwa kin sa ni kawai sai abin nan nake. Haba. An je ce ba saƙon naki sun ce ba su gama ba.
Kamar ya ba su gama aiki ba. Kwata kwata hankalinka baya kan aikin nan. Wanda Allah me saka kike irin wannan abubuwan da kake mun ne kan fi sabilillahi eh?
A'a, kamar ya me sa nake miki ruwa ne ka ce uwata ni kin ganin abun nan ba zai, a'a wallahi sai in tafi a kafa in ban miki motar ki wani abu ne.
Kamar yaya na ga abubuwan da kake mun, duk abin da ke faruwa da ni kai da kake ja min su. Fi sabilillahi yanzu ka san me ke faruwa da ni ne daga wannan sai wannan, amma ka zo kana ma iko aka.
Kamar ya ne miki iko.
Na ga da irin wannan abubuwan wallahi tallahi. Baka san me ke faruwa da ni ba.
Ba ruwa na, bari in je mami ina rabu da ke kawai mami.
Duka wannan sai wannan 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 wannan.
Saɓanin ra'ayi zuciya ba kashi ta fi rashi shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi da ramin so akwai ta da nisa tana da zurfi. Saɓanin ra'ayi.
Kai wani hanzari ba kuɗi. Ni ma fa gaskiya ya kamata in hanzarta in shiga daga ciki kada a kira ni babbar zaure.
To lalle dai kan.
Me ke faruwa?
Abokina lafiya?
Ina yarin da kuka ce mun na je na bata haƙuri. To ita ce na je zan bata haƙuri kenan. Ko sai ta ɗauko madoki ta biyon da shi.
Inna lillahi. Anya Ibrahim Mubarak ba yayi gamu ba ne ko da mai aljani?
Ni ma na fi tunanin anya ba gamo kai ba.
Gaskiya wala da walakin goro a miya. Ni dai kun ga yanzu ba ma wannan ba. Yanzu me mafita ya zami?
A'a, mafita ɗaya ce kawai. Mu tafi gaba ɗaya mu je mu mata haƙuri.
Kai Ibrahim, baka da hankali ne? Ya za a yi yanzu nan ta ɗauko madoki ta yiwo kaina kuma ka ce yanzu nan mu bi ta mu ba ta haƙuri? Kun san Allah gaba ɗaya in muka ji sai ta rotse mana kai. A dai bari sai daga baya sai a je sai a ba ta haƙuri.
Wallahi mugun matsoraci ne kai.
Na yadda.
Abuka tana ka tana.
Kai ba ka da matsala ba an ci madoki.
Wallahi ina so.
Na bari a kawo maka shayi dan Allah zauna.
Ni ba wani shayi da zan sha, ƙyale ni dai ku bari dai ku lallaba min ita. Wallahi ina son ta.
Allah ya rufa asiri. Shiga ce.
Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi. Zuciya ba kashi ta fi rashi shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi. Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi. Zuciya ba kashi ta fi rashi shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi. Da ramin so akwai ta da nisa tana da zurfi.
Kin gansa tare da abokinsa sun zo domin su gaishe ki.
Maryam ya jikin?
Alhamdulillah da sauƙi.
To Ubangiji Allah ya ƙara afuwa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi. Lubala Allah mai suna abokinka.
Sunansa Mubarak.
In ba za ka damu ba dan Allah ina son magana da shi.
To ba matsala. Abokina.
Saɓanin ra'ayi kin ga ke na fi so don mi soyayya.
Ni ko Mubarak, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru kwanaki.
Ba damuwa. Wala ba damuwa.
Da Allah ka taimaka ka ban wayanka in sa maka nan bata.
Ni kuma?
Don akwai magana da za mu tattauna da kai. Ka san ina son ka ko? Kawai na gwada ka ne don in duba ƙarfin son da kake mu.
Da gaske kike yi?
Sosai.
Na gode kuma na ji daɗi.
Yauwa Ummi ta sani wani aiki akan abokinka. Amma ba damuwa, an jima za mu yi waya.
To shikenan. Na gode. Kin yi flash line ki kenan?
Eh.
Abokina, ya muje ko?
Saɓanin ra'ayi, wai me ya saka kuke haka kan soyayya? A yarda da kai a baka amana, ƙarshe ka karya. Haɗin baki ake da ku a yi zancen ƙarya. Dan da ya zamo kun cika burin ku kan soyayya. Kar da ku mance ƙurarra ce ita ramin ƙarya. Kan saɓanin ra'ayin ku.
Masoya, kulle idan kin baki wani abu.
To shikenan.
Wa buɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babal, ka san mene?
A'a, sai ka faɗa.
Maryam bai ta ce yarinyar da nake baku labari.
Wace Maryam ɗin? Ba dai Maryam mai gora ba.
Ƙwarai kuwa.
To ya kuka yi da ita bayan kun haɗu?
Maryam ta amince da ni ne, amma ni na fuskanci cewa ta amince da ni ne kawai saboda Lobel.
A'a, ba saboda ni ba ne, dama can dai tana son ka.
Tana so na ne za ta aikata min abin da ta aikata min? Malam, ka fito ka gaya mana gaskiya. Kai ma ka san gaskiya, kaka juya mana littafi.
Wato fa gaskiya ni ma fa na fara yarda da maganar nan. Ta amshi soyayya ne kawai saboda Lobel.
Kai ma Ibrahim, kai tunani da kwakwalwarka, ya za a yi haka ta kasance?
A'a, wannan ai zai ce sharri ne. Dama can tana son ka. A'a, kuna so dai ku ɗaure ni.
Ba maganar ɗauri, wannan gaskiyar magana kenan malam, sai dai in ba za ka faɗi gaskiya ba, kai ma ka sani.
Wato wallahi kawai da farin ciki nake. Kowa ya samu wacce yake so.
A'a ba. Kai kuma fa?
Lokaci. Allah ya ara mana lokaci.
A'a, ba haka ba ne malam. Abin da za a yi, ka nemo taka kamar yadda nake da tawa shi ma ke da tashi. Sai a haɗu sai a yi bikin mu rana ɗaya. Koya?
To. Ba damuwa.
Shi ne ma daidai kawai.
Sai na je mai na dawo.
Shi a ya mai.
Wayyo.
Haba Ummi, Ummi, bai dace a cikin mutane.
Yanzu dama saboda wannan kucakar kake fama yi min walakanci?
Ki sake kiranta kucaka, in ba ka ba sai na ɓata miki rai.
Ke? Me haɗina da ke da zaki rinka kirana da kucaka? Kar ki ƙara kirana da kucaka, wata shashasha da ke. Kar ki ƙara ce min.
Saɓani, saɓanin ra'ayi, zuciya ba bukashi ta fi rashi shigar so.
Yanzu saboda wannan kamare ni?
An mare ki, wace ki mare ta?
Za ka yi nadamar maran nan da kai mun insha Allah.
Ramin so akwai ta da nisa, tana da zurfi. Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi. Saɓani, saɓanin ra'ayi.
Amma kai ma dai ka san babu yadda za a yi mu damu da wani dan mun jira ka. Ko awa nawa za ka, saboda kana zuwa za ka samu nishaɗi, ko ba haka ba?
Wallahi.
I'm sorry na baku kuna ta jira na ko? I'm sorry wallahi. I was in the hurry to come wallahi. Kuma na taho ne sai na haɗu da wasu haka yan unguwanmu da wata boyfriend da ga wata girlfriend da boyfriend ɗinta suna tafiya. So abin da ya yi surprising ina shine is like na san ta, na san su, kin gane, sun yi dating da wani guy almost 6 months ago haka, irin ana ta preparation kamar za a aure kamar wani. In fact dai yaudara ta shiga cikin abin. Kuna gane na? So problem ɗin da ya faru bayan ya tafi, guy ɗin yarinya kawai sai ta mai asiri. Ta yi expecting cewa ma ya mutu, ashe hauka cewa yayi. Wallahi nake gaya muku. So shine wannan guy ɗin shi ma da na gan shi yanzu nake tausaya mai. Kusan yadda ake ciki fa. Wallahi maza ne kala kala fa. Yanzu things ɗin dai gashi nan dai yanda yake moving. Wallahi to ya ake ciki ne? Wallahi.
Shi yasa nake jin daɗin zama da kai saboda kana nishaɗantar da mu.
Ya zai ne ai ana tare ne an saba.
Idan ina zama da ku ina jin wani nishaɗi, farin ciki haka.
To ya ne ana ciki ana tare. Kai duk ba nan ba. Ku tashi mu tafi, babu time.
Ban gane mu tashi mu tafi ba.
To ai we are running out of time, ya kamata mu tafi wallahi.
A'a. Kana nufin yau ba za ka min waƙa ta ba?
A'a, no, kai ki damu. In dai waƙa ya zan yi wallahi, amma dai sai next time insha Allah.
To shi kenan.
San maso wani kuke wa juna cikin soyayya.
Wa nake gani kamar Zara?
Ah, ni ce.
Kai, Zara, me ya faru na ganki kin na cikin wani yanayi na damuwa a nan wajen?
Wallahi wani saurayina ne wanda nake so ya mare ni saboda wata.
Ya mare ki? Kin rama? Ko kin kai shi kara gurin 'yan sanda? Baki mai komai ba?
Ai ba zan iya ba saboda ina son shi.
Allah ya kam. Wannan ya sha kiyawar ki. In baki in gaya miki gaskiya ko mun bari duniya ta gaya miki?
A ka bani shawara.
To duk namijin da a wannan lokacin zai sa hannu ya mari ya mace, to ba masoyan gaskiya ba ne. Don haka wannan ba abokin tarayya ba ne, ki rabu da shi kawai.
Ban gane ba, kana nufin kenan baya so na?
A'a, ina, kar ki manta ba ke ce aji kullum cin walwala da dariya da me, amma yau gashi ya saki a wannan halin. To don haka wannan ba masoyi ba ne, ki rabu da shi.
Na gode.
Dan Allah ma ki cire ranki a wannan damuwa, kin ji? Yawwa.
Alaikum salam. Kai, ya za ka zo ka shige fuskar ka a ɗaure? Me yake faruwa? Ba komai.
Ya ana tambayar ka, ka faɗi abin da ya dame ka, kana cewa babu komai.
Na ya jiya. Dama wata yarinya ce take takura ma rayuwata, ni kuma ba na jin daɗin da take min. Yau shine har ta kai ga taso ta zage ni, sai kuma na mare ta.
Ka ɗauki hannu ka mare ta? Kawai don ta ce tana son ka. Kai ka san irin darajar da Allah ya yi wa fuskar mata kuwa? Ka ɗauki hannu ka mari mace. Ka san me hakan yake nufi? Kai da nake ganin ka kana da hankali da kamala, ina ne za ka shiga yanzu ba za a ce kana da hankali ba? Sai ka je ka yi wauta ka ɗauki hannu ka mari mace. Abin da nake so da kai, maza maza ka tashi inda ka je kai mari ta nan. Ka same ta ka ba ta haƙuri. Wallahi in ba haka ba, ni da kai za mu samu matsala, ka ji na gaya maka. Wani irin abu ne wannan, kana girma kana cin kashi? Dala fita ni ka bani waje, ka je ka same ta ka bata haƙuri. Ha kawai ka mari mace, an taɓa soyayya dole?
Kuma ya shigo gida soƙai soƙai yana nuna ransa ma ya ɓaci. Shi da ya mari daban, shi ya zo yake nuna ransa.
Oh my God. Kai, yaushe mutane za su hankalta ni?
Gaskiya ina aikata kuskure babba domin abin da nawa wannan baiwar Allah kwata-kwata bai dace ba. Hasali ma wacce ne hakan don ita, gaba ɗaya ita hankalinta baya kaina. Ta amma me ke shirin faruwa da ni ne haka? Gaskiya ko ta halin ƙaƙa ya zama wajibi sai na roƙi wannan baiwar Allah domin ta yafe min akan abubuwan da na mata. Saboda a yanzu gaskiya zuciyata tana matuƙar ƙaunarta. Don haka
Ya zama wajibi in nemi afuwarta. Kai.
Ibrahim, ka ji wani abun mamaki, wai ashe dama Ummi bata aure ba?
Wallahi ni kaina abin mamaki yake bani.
To amma me yasa Maryam za ta yi haka?
To, ƙarshen ta da gaskiya akwai wani abu da ta shiryo a cikin al'amarin.
Azzaluma, an Allah da ko ba ta nasara ba wallahi.
Soyayya ce, so ne, komai kan iya faruwa dama kan irin wannan al'amari.
To ai ko ba za ta samu na ba in dai haka ne.
Duk ma ba wannan ba. Na samu labarin an ce Ummi ta farfaɗo. Ya kamata mu je mu duba ta.
Ai ko ba ma wata wata kawai mu tafi kawai.
Bari dai zuwa an jima ko in muka natsu.
Ai ni gaba ɗaya sai in ga kaman an jima ma yayi nisa.
Ai shi sannu sannu ba ta hana ba sai dai a daɗe ba.
Shikenan ba.
Bari zuwa an jima sai
ba. Shi.
Me yake faruwa? Salma, na san ki kaɗai ce za ki maganin abin da yake damuna, Salma.
Zo mu shiga ciki mana.
Ba na son zan shiga cikin gida.
Ki kika ce ni kaɗai ne zan iya baki shawara. Ina Bashir?
Bashir na riga na masa wulaƙanci, na kore shi. Yanzu na rasa inda zan sa kaina.
Kin mai wulaƙanci? Garin yaya?
Da Allah ki buɗe, da Allah mamin ina yana abu kan mata. Haba, wai ga ruwa ga abubuwa kin sa ni kawai sai abin nan nake. Haba, an je ce ba saƙon naki sun ce ba su gama ba.
Kamar ya ba su gama aiki ba, kwata kwata hankalinka baya kan aikin nan. Wanda Allah me saka kin irin wannan abubuwan da kake mun ne kan fi sabilillahi eh?
A'a, kamar ya me sa nake miki ruwa ne ka ce uwata ni kin ga nin abun nan ba zai, a'a wallahi sai in tafi a kafa in ban miki motar ki, wani abu ne?
Kamar yaya na ga duk abubuwan da kake mun, duk abin da ke faruwa da ni kai da kake ja min su. Fi sabilillahi yanzu ka san me ke faruwa da ni ne daga wannan sai wannan, amma ka zo kana ma iko aka.
Kamar ya ne miki iko
Na ga duk irin wannan abubuwan wallahi tallahi. Baka san me ke faruwa da ni ba?
Ba ruwa na, bari in je mami ina rabu da ke kawai mami.
Duka wannan sai wannan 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 wannan. Kin ji duk abin da ya faru, Salma?
Tab, yanzu wannan bawan Allah da kika bar labari ina zaki gan shi?
Yanzu za ki raka ni ne ki zo mu je duk inda samari suke zama, za mu je mana bincikawa har sai Allah ya sa na samu shi. Saboda idan na zo na haka zuciya na ta iya bugawa, baki san me nake ji a cikin raina ba wallahi, ban da sukuni, ban da kwanciyar hankali.
Shikenan mu je.
Da dai kuri dai.
Wani irin kuri? Ina ziga abina.
Ai shi ne.
Ai ko yanzu ba kowace budurwa ce kamar ki. Gaskiya na yi sa'a. Ta gyara nan. Kai. Kai, subhanallah. Ya kamata ka hankalta fa. Tun kafin ka shigo wajen nan ya kamata ka yi sallama. Lafiya kalau. Shin ka je ka sami yarinyar da na ce ka je ka bata haƙuri, ka je kun daidaita?
Wallahi Abba, tun ranar Allah bai sa mun sake haɗuwa da ita ba, kuma na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na ganta domin gyara kuskuren da na aikata a gare ta. So, amma har yanzu dai Allah bai sa na dace na haɗu da ita ba.
Wannan ba hujja ba ne. Duk abin da yake da muhimmanci idan mutum ya sa ran shi wallahi sai ya yi shi. Shi yasa ba a so mutum ya dankwafe a waje ɗaya. Ka tashi duk abin da za ka yi nufi wajen da kanka sai ka ga Allah ya taimake ka. Inda ka sa a ranka za ka yi haka, ai da ka yi. Kuma ina so in maka last warning, ka san darajar mace. Wallahi ka san darajar mace. In ba haka ba nan gaba sai ka yi mamaki. Allah zai jarrabe ka da san da baka taɓa yi wa wata ba kuma ka so ta.
Wannan haka yake.
Insha Allah Abba, Allah da zai ƙoƙari in neme ta insha Allah. Na gode. Hajiya, sai na dawo.
To, Allah ya tsare.
Saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi, shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi.
‘Yan mata, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
‘Yan mata, Allah wajen ki ne.
To, wajena kuma lafiya?
Dama na zo ne domin in baki haƙuri akan kuskuren da na aikata a gare ki, shi ne na zo in nemi afuwarki.
Ba matsala, Allah ya yafe mana.
Na gode. Sannan kuma ina son tabbatar miki da cewa ni ma zuciyata ta aminta da soyayyarki.
Kai, soyayya kuma? Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na sani, shi yasa da na zo na fara neman afuwar ku ko, to dan Allah ki yi haƙuri, wallahi da gaske nake son ta har cikin raina.
To ai ka makaro, domin wannan an mata miji.
Dan Allah kar ku mun haka.
Gaskiya ne abin da ƙawata ta faɗa. Ni an riga ma an mun miji.
Haba, dan Allah kar ku mun haka, wallahi ina son ta.
Kaga, ko da ba a yi mata miji ba, ni ba zan yarda ta aure ka ba, saboda kai baka san darajar ta ba.
Dan Allah kar ki mun haka, wallahi da gaske nake son ta cikin raina.
Ka ɓace ka ba mu wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lobel?
Saɓani, saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi, shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi, da ramin so akwai ta da nisa tana da zurfi. Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi. Saɓani, saɓanin ra'ayi. Kin ga ke na fi so don mi soyayya.
Ni fa gaskiya abin da ya faru ɗazu ya bani mamaki.
Me abun mamaki a ciki?
A'a, wannan yarinya Ummi ne ta yanke jiki ta faɗi. To sai dai ya kama ni. Gaskiya ya kamata mu sake koma asibitin nan mu duba ta. Mu ga halin da take ciki ko?
Me za mu je mata asibiti? Kai ka manta ba duk wani abin da ya kamata mu mata, mun riga da mun mata. Mun koma me za mu mata?
Haba.
To, me kuke ta tattaunawa ne haka?
Sannu da fita.
Yawwa, ya gida.
Fita Hajiya. Wallahi Hajiya, a ta budurwar Bello ce ta yanke jiki ta faɗi. To shi ne muke magana ya kamata mu je asibiti mu duba ta.
Ni fa ka daina cewa budurwata. Domin ni ba na da wata alaƙa da ita, kar ka manta fa a yanzu fa matar wani ce.
To dai yanzu Ibrahim, tunda ana magana cewa matar wani ce, bai kamata ku je ku ce za ku duba ta. Saboda kun ga mijinta ai zai ji ba daɗi ko?
Eh wato Hajiya, dama ba wai saboda na ga ba wani bare ba ce ko kuma saboda cewa ta riga ta zama ƴar uwa. Shi sa na ce dama ya kamata mu je mu duba ta. Ummi ce ƴar gidan Hajiya Hauwa.
Ummi,
Eh.
Ummi fa kuka ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, dama ke santa ne?
Ibrahim, ku tashi da Allah, Bello ku je ka shirya maza ku tafi dan Allah ku duba ta. Tashi mana Bello, ku tafi ku je ku duba ta.
Tashi ka shirya, amma kuma shirya sai mu wuce ko? Je ka shirya sai mu.
Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tadda ba komai me za ta
Yauwa Hajiya, mun je mun duba Ummi. Gaskiya na tausaya mata, tana jin jiki sosai.
Allah sarki, wannan yarinya tana ganin rayuwa. Yanzu yaushe ma ta fita daga cikin wannan wahalar kuma a ce ta sake faɗa wata.
Wani abu ne dama ya faru da ita haka?
Ka san fa bai daɗe ba aka ce saurayin da take matuƙar ƙauna ya yanke jiki ya faɗi ya rasu. Wallahi yarinyar nan ta haɗu da matsala sai da aka ɗauke ta aka kai ta ƙauye nema mata magani. Kuma yanzu a ce ta faɗa wata matsalar.
Hajiya, kina nufin dama Ummi ba aure ta yi ba?
Ai Ummi ba aure ta yi ba. Ai da Ummi ta yi aure da tuni na samu labarin ta yi aure. Amma Ummi ba aure ta yi ba. Ko wani abu ne na faruwa?
A ba komai Hajiya. Ibrahim zan yi.
Kamar yaya?
Muna zaune muna hira da ku, kuma sai ku tashi ku fita ku tafi.
A'a Hajiya, yanzu za mu dawo. Yanzu za mu dawo Hajiya. Yanzu za mu dawo.
Ai shi kenan. Haba Bello. Yanzu Bello ba za ka daina kukan nan ba? Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ai duk mutumin da ka gani a duniya zai koma ga Ubangijinsa. Kuma yanzu ita tsakaninka da ita a ce kuka ne kawai tsakaninka da ita, ba abin da take buƙata a wajenka illa addu'a. Kai mata addu'a don Allah.
Assalamu alaikum.
Samu dace. Haba Ibrahim, kai da za mu haɗu ni da kai mu ba shi haƙuri mu rarrashe shi, kuma kai ma zuwa za ka yi ce za ka taya shi da kuka. Ai tsakaninku da Ummi sai dai ku yi mata addu'a. Ba ta buƙatar kuka a gare ku. Kuma duniyar nan da ka gani dukkanin mai rai mamaci ne. Wata rana waye gari za mu yi duniyar nan babu kowa a cikinta.
Hajiya, kukan sabo. Allah ya ji kan Ummi, Allah ya mata rahama.
Amin ya Allah. Amin. Amin. Abin da nake so da ku, ka samu ka rarrashe shi ku tafi ku je ku yi wa Hajiya gaisuwa. Ku je ku yi mata gaisuwa.
Insha Allah.
Ku daina zaman kukan nan ba shi da amfani. Ni dai Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta.
Ibrahim, ni fa gaskiya gani nake kamar ba zan iya daɗewa a garin nan ba gaskiya.
Me yasa? Me dalili?
Saboda ina matuƙar kewar Ummi sosai, ba na son yi nisa da ita.
Haba Lobel, har kai me ya ɗaga hankalinka? Kai da kana samun dama ma kuna yin waya?
Ai gani nake tamkar za a raba ni da ita wallahi, shi yasa ba na son yi nesa da ita.
Kwantar da hankalinka. Insha Allah babu wanda zai raba ka da Ummi. Ai taka ce Ummi.
Kai, kaga irin halak muna magana da sai gashi ta turo
To ai da yawa mutum ɗan halin in kana magana sai ka ji sa.
Barin karanta da sauri domin ga saƙon masoyiya ta mai ta turo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim. Inna lillahi.
Me ya faru? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa ne? Kar ka damu da Allah.
Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tadda ba komai me za ta ci, mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci, mai so baya bambance mai rai.
Zi, na zo wajenki ne domin roƙi wata alfarma.
To, ina jin ka.
Dan Allah so nake ki taimaka ki sa ƙawarki ta amince da soyayya ta, domin a halin yanzu wallahi tallahi zuciyata ta kamu da azabtacciyar soyayyarta.
Ka kamu da soyayyarta duk ka manta abin da ya faru a baya kenan.
Na sani, hakan ne ma yasa na zo in roƙe ki, domin wallahi a halin yanzu rashin ta zai iya jefa ni cikin damuwa.
Kaga, ya isa. Ka manta lokacin da ta dinka bibiyar ka, ta dinka binka, tana maka naci, ka manta duk abin da ya faru? Ko ka manta da wannan abin? Ba kana ganin abin da yake karfa ka manta marin ta kai ni na rama mata, amma me ya faru a gurin baka gani ba? Ni kuma yanzu zaka biyo ni ka dinka min wannan maganar ba kama da kunya wallahi.
Dan Allah ki taimaka min. Ke kaɗai ce a halin yanzu zaki iya ceto zuciyata, dan Allah.
To abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, don in faɗa maka ma ita an mata miji, kar ka ƙara tarata da wannan maganar. Ka ji na faɗa maka.
Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tadda ba komai me za ta ci, mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan
Gaskiya yau ba wata hira da zaka fara sai ka mun waƙa ta ajiye baka mun waƙa ba.
Kai, kin matsa wallahi.
To ka mun alƙawari.
To zan yi. Shikenan.
Yanzu fa nake so. Yanzu yanzu yanzu.
Wai yanzu yanzu.
Haka ne kuwa.
Sai na yi fa wai yanzu yanzu.
Eh.
To, bara mu ga. So, yarinya kyakkyawar young lady yar malam, she look beautiful. Ta yi wanka da abaya. I love the way you move like sarauniya. You be alone babu kishiya. Chilling ni da ke from Kano to California. Wallahi duk mai sayan ki. Dole ya stop.
Oh. Waƙa ta yi daɗi.
Eh bana, sai ake ciki ne.
To yanzu mun ji waƙa, saura labari.
Eh. A'a. Bayan muna yi waƙa ma sai na ƙare labarin?
Mm.
To mu ga, kuna ji?
Mm.
Akwai wani bafulatani irin Fulani mutanen nan. Bafulatanin nan ya shigo Kano, ya shigo yankin Zoo Road, ya ga wani haɗaɗɗen gida. Kin gane? Wani haɗaɗɗen gida, gidan ya haɗu, ya faka a ƙofar gidan. Kawai mutumin nan ya fashe da kuka, kuka yake, kuka yake, kuka yake. Ana ta zuwa mutane ana kallon sa. Lafiya, lafiya, ya ƙi magana. Lafiya, lafiya, ya ƙi magana. Da ƙyar aka samu wani ya zo ya tambaye shi, ya ce, Fulatani lafiya? Ya ce, malam ka dubi wannan gida, ka kalli wannan gida ka gani, a rasa da me za a mashi fenti sai da kindirmo. Akwai dariya. Na yi dariya sosai ita Fulani mutanen mu.
To ba wannan ba. Ina son zan yi tafiya gobe kuma ina son tare da kai za mu tafi.
Okay.
To.
Zan je Kano gidan kawunmu.
To ba komai, za mu je tare, insha Allah.
Kai amma zan yi kewar ki.
A'a kar ki damu, ai akwai waya, za mu ta waya.
Akwai waya. To, kun dai san babu lokaci da ya kamata mu ci gaba da tafiya ko?
Kai dai kullum a tashi a tafi a tashi a tafi. Mu je to, tashi mu je.
Dan dai ya zamo kun cika burin ku kan soyayya. Kar da ku mance ƙurarra ce ita ramin ƙarya. Kan saɓanin ra'ayin ku ku bar.
Bello, ina so ka faɗa min me yake damunka?
Babu komai Hajiya.
Kana ta ɓoɓɓoye min kuma alamu suna nuna cewa akwai damuwa a tattare da kai. Ko kana so ka ɗauke ni kamar ƙaramar yarinya ne? Idan har baka gaya min damuwarka ba, kana da wanda za ka gaya wa ne? Ya kamata ka faɗa min me yake damunka.
Na ce miki babu komai Hajiya, kawai dai yanayin rayuwar ne.
Shi kenan, ba matsala. Nan gaba ni na san za ka zo ka same ni ka sanar da ni ko ma menene idan lokaci ya yi. Allah ya sa haka.
Amin Hajiya.
In ta yi tsami ai zan ji.
Sannan ka daga ganin wannan yanayin da kake ciki, na san mace ce ta jefa ka wannan yanayin.
Amma ta yaya aka take saurin fahimtar damuwata?
Haba Lobel, mace ce fa ni, ya ba zan fahimci halin da kake ciki ba. Ka ga yanzu dai, faɗa min me yake faruwa.
Haka ne Hajara, wallahi wata yarinya ce Zahara take ta bibiya ta, tana so na sosai, amma gabaki ɗaya ina ta wulaƙanta ta a dalilin wata yarinya mai suna Ummi. A halin yanzu ita wacce ma nake so, wato Ummin kenan, a yanzu ba ta raye. Kuma a sanadiyanta wallahi na wulaƙanta Zaharan nan har marinta sai da na yi. Yanzu halin yanzu kuma na koma gare ta, ba irin yadda ban yi da ita ba, wallahi ta ƙi karɓa ta. Hajara dan Allah dan Annabi min mafita, dan Allah Hajara.
Bari in faɗa maka, idan har kaga zuciyar mace ta canza daga asalinta na kyau da nagarta, ta koma gurɓatacciya, to ka duba za ka ga asali namijin ne ya jefa ta a wannan yanayin. Amma zuciyar mace ba ta taɓa canzawa ba tare da sanyawar hannun namiji ba. Don haka, to kai ne sanadiyar gurɓacewarta.
Haka ne tabbas, amma yanzu me mafita?
To insha Allahu na maka alƙawari zan nemo maka ita don in gyara maka soyayyarka. Yayi?
Ai ko da na ji daɗi sosai wallahi Hajara. Ka ƴar uwata, shi yasa nake son ki wallahi.
Kar ka damu, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Ni bari in je in taya Umma aiki.
Shikenan, dan Allah Hajara ki ƙoƙari. Dan Allah ki nemo min ita kin ji?
Insha Allah.
Gaskiya ni ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Taya mutum ina son mutum ki hana ni kula shi, kuma shi ma sai faman bi na yake, amma duk kin bikin hana ni in kula shi. Gaskiya ni na gaji.
To, haba Zara, ki daure ki ƙara jan ajinki mana, hakan shi zai sa ya ga ya san kina da daraja.
Wane aji, wane daraja? Gaskiya ni na gaji da wahalar da shi. Bi na fa yake, ni kawai zan je in same shi mu ci gaba da soyayyar mu.
Kin ga Zara, babu inda za ki je har sai time ɗin da muka ɗauka ya cika.
Oh, na gano ke muguwa ce, ba kya ƙaunar rayuwata.
Ni kike kira da muguwa akan wancan banzan sha-sha-sha kike kira na da muguwa?
Kada ki sake kiransa da banza.
An faɗa mishi banza. Mara kunya, fitsararriya.
Kada ki sake kiran shi da banza.
Me yasa baki da kunya ne? Baki da kunya, ba za ki je ki gurin nashi ba.
Ke me haka? Ya haka? Ku bari.
Ina ruwanki? Ina ruwanki?
Ba ta da kunya, gara ki mata duka, ba ta da kunya.
Lalle yarinyar nan ma za ki gane kurin.
To me zaki?
Ba baki da kunya ba, ki ci gaba.
Muguwa kawai. Mutum yana son mutum amma.
Za ki ga muguwa. Wayo! Zara! Zara! Ke, Zara! Zara! Ke! Zara, ke ki tashi Zara! Ke!
Dama na ce ki zo ne mu yi wata shawara.
To, shawarar wanne?
Bello ne nake so ya yi aure. Yin aurensa zai ƙara mishi nutsuwa, sannan kuma ina so ya ci gaba da jan ragamar kasuwanci na. Amma me kika ce?
Gaskiya wannan shawarar kuma shawara ce mai kyau. Domin idan ya auren aka mallaka mai kasuwancin, ni na san zai kula da shi insha Allah.
To, sannan so nake in haɗa su da ‘'yan uwarsa Hajara. Shi ma me kika ce?
To ai abin da ka ce shi ne. Kuma haɗa Bello da Hajara abu ne wanda in Allah ya ƙulla shi mun ma mun ji daɗi. Domin za mu samu kwanciyar hankali. Ka gani mun san yarinyar da ya aura. Ba mu da wani haufi a kanta.
Yau ai shawarar tana da kyau, yanzu ba gashi kin ƙara ƙarfafa gwiwa akan abun ba. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Wallahi. Amin ya Allah.
In suka zo gaba ɗaya ki ce ina son ganin su. Amma kafin ma su zo ɗin, in shi ya zo ki fara sanar da shi.
Insha Allah in dai ya shigo zan sanar masa. Amin ya Allah. Amin. Allah ya sa. Allah ya tabbatar mana.
Ya je ban baka labari ba. Muna tafiya ni da Bilal. Kawai sai muka ga wasu 'yan mata suna faɗa. A kan na je fa zan raba su kawai tsinkan mari.
To wani abu kika yi mata?
Ta yi ƙoƙarin raba su, kawai ta mare ta, ita kuma ta ɗauko ice kawai ta kwaɗa mata.
To kuma ke sai kika ƙyale ta?
Abbawa, kai ma ka san dai ai ba zan batta ba. Na wanka mata mari ni ma.
Kai kuma kana nan namiji da kai kawai kana kallon mata na faɗa.
Ai ni ƙoƙari nake a samu a raba su. Abu ne a gurin faɗa na mata.
Yau walau Bel, ya kamata ka kai ni gurin budurwar nan taka da kake ta ba da labarin ta. Mu je dan gyara maka soyayyar taka.
Ai ku har na ji daɗi. Yanzu dai yamma ta yi, amma gobe tun da wuri-wuri ma za mu shirya mu je. Saboda na matsu, na matsu, na matsu in ga yarinyar nan ta amince da soyayya ta. Soyayya ta.
Kai ma ka shirya goben da kai za a je.
A ai ko zan shirya. Zan shirya gobe a je da ni gaskiya.
Shikenan gaba ɗayan mu.
Allah ya nuna mana.
Aba.
Amin amin.
Yawa to alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi shine. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Saɓani, saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi. Shigar so tamkar mashi raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi. Da ramin so akwai ta da nisa tana da zurfi.